Littafin Baƙar Gaba na littafi na huɗu na marubuci Habibullah Muhammad Kabara, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% nake karanto maku daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka dai su Boka Ulmani tare da dakarunsa suka jure wahalar warin wannan sinadarin tsumin tsafin nan har suka fita daga cikin daji na uku. Suna fita daga cikin dajin suka yi arba da dakarun Sarki Abu Saiman, waɗanda har a yanzu adadinsu bai fi kaso 1.5 ba cikin ukunsu. Nan take Boka Ulmani ya tsayar da tsuntsunsa na tsafi ya ƙare wa dakarun Sarki Abu Saiman kallo, domin shi gani kamar zugar dakarunsa na jinsin aljanu ba za su sami abinci ba idan aka ce za a raba musu naman dakarun Sarki Abu Saiman. Sai nan take ya bushe da mahaukaciyar dariya, yana cikin gyalgyala dariyar ne aljani Hausul Matsafi dube shi ce, kamar yadda muka yi alkawari ni da kai cewa babu ruwana da yaƙin da za ku yi kai da dakarun birnin nan. Ni aikin da zan yi muku kawai shine na hallaka maka abin bautarsu. Don haka yanzu zan sami waje na zauna na jira ku har ku gama yaƙin da za ku yi. Ko da jin haka sai Boka Ulmanu ya murmushi sanda ya ce, ko dai kana nufin ka ce mini ka firgita ne da wannan yaƙin da za mu yi? In dai kuwa haka ne, to lallai ka bani kunya, domin a yadda na san tarihin jarumtakarka, kai kaɗai ma za ka iya yaƙar wannan birni cikin sa'o'i kaɗan, amma ka nuna gazawarka tun yanzu. Da jin haka sai shi ma Barkazulu, sai shi ma aljani Hausul Matsuf ya murmushi ya ce, ni a rayuwata ban san jawo bala'i baya ba, duk abin da na zurfafa sai na shiga cikinsa sannan nake samun wahalarsa. Wannan dalili ne ma ya sa ban yarda da tsafi ba. Abin da na yarda da shi kawai shine ƙarfin damtse na, sa'a ta da kuma kaina gaba ɗaya. Amma duk da haka ba na yarda da zalunci, domin ni ma ko kaina ba na zalunta, ballantana har na cutar da wani. Kuma kai kanka na san wannan yaƙi za ka yi shi ne domin biyan buƙatar kanka. Ko da jin haka sai Boka Ulmanu ya juyo ya daka wa Markazulu harara, amma abin mamaki sai ya ga ya yi masa murmushi wanda yake nuna ƙwarai da gaske baya tsoronsa. Don haka sai ya ce, a bar wannan maganar yanzu, don haka sai ka koma gefe ka zama ɗan kallo. Ba na buƙatar taimakon aljani ko da guda ɗaya, ni da dakaru na ma kaɗai za mu iya murƙushe su. Yana gama faɗin haka sai ya bugi tsuntsun tsafin sai ya tafi tsakiyar filin yaƙin. Shi kaɗai ya tsaya, tsayuwarsa ke da wuya sai ya ga wata ƙura ta turnuƙe gabansa daga can nesa. Sannan a hankali ƙurar ta dinga kusanto shi, ba komai ya haddasa wannan ƙurar face sawun ƙofatan dokin Sarki Abu Saiman. Sannan a hankali ƙurar ta ƙaraso gabansa, sannan ne ya iya tantance ko menene a cikin ƙurar. Nan fa suka tsaya suka fara kallon kallo a tsakaninsu. Kai da ka gani ka san ana shakkar juna. Daga can sai Abu Saiman ya ce da Ulmanu, kai tsohon azzalumi kuma mara imani, yau ita ce rana ta ƙarshe ta sake fafata yaƙi tsakanina da kai. Duk da cewa tsafi ya nuna ni ne mara nasara a wannan yaƙi, amma bincike bai nuna kai ma za ka bar filin yaƙin nan lafiya ba. Don haka ina mai rantsuwa da abin bautata, ba za ka bar filin yaƙin nan lafiya ba. Dole ne sai na bar maka mummunan tabo a jikinka wanda sihirin tsafinka bai isa ya maka maganinsa ba. Wannan shi ne ɓoyayyen sirri na farko da zan sanar maka, ragowar guda ɗayan kuwa lokaci ne zai sanar da kai. Da jin wannan magana sai ya bushe dariya ce, wannan wasiyya kake ko mafarki? Idan wasiyya kake bar mini, to ina so ka faɗi wanda zan sanarwa da ita. Idan kuma mafarki kake, to ka gaggauta farkawa domin ba zai taɓa zama gaskiya ba, domin tsautsayi ma yana shakkar tunkarata. Da jin haka sai Abu Saiman ya ce, ai shi kenan, lokaci ne zai bambance mana komai. Yana gama faɗin haka sai ya juya linzamin dokinsa ya koma inda dakarunsa suke. Sannan shi Boka Ulmanu ya koma cikin nasu dakarun. A lokaci guda suka baiwa dakarun nasu umarnin su afka wa juna. Nan take dakarun su ma suka farfado da azababben gudu zuwa kan juna, suna haɗuwa suka kace mai da azababben yaƙi. Wannan shine abin da ya faru a filin yaƙin su Boka Ulmanu Sarki Abu Saiman. Al'amarin Yarima Saiman kuwa, a cikin wannan ƙaton kogon dutse da suke zaune shi da mahaifin aljani Harsun Mar'uf, wato aljani Ramzas, akwai wasu kuyangi jinsin bil'adama waɗanda aljani Ramzas ya samo hayarsu. Da aljani Ramzas ya samo hayarsu. A cikin waɗannan kwanaki kullum babu abin da suke tsarawa face yadda za su shiga cikin birnin aljanu na Hamshat. Duk a cikin waɗannan kwanaki suka yanke duk dabarun da za su yi su sami damar shiga birnin Hamshat. Kuma sai da aljani Ramzas ya zana masa taswirar birnin gaba ɗayanta ya kuma nuna masa hanyoyin da za a bi a shiga cikin birnin kamar yadda aljani Ramzas ya faɗa. Haka al'amarin ya kasance, wato a cikin sati na biyu.
Yarima Saiman ya sami lafiya tamkar bai taɓa yin karaya ba. A cikin cikon kwana na 14 ne suka yi shiri Ramzes ya ɗebi duk abubuwansa na amfani, sannan ya ɗauki Yarima Saiman suka sulale suka fice daga cikin kogon. Ya baza fuka-fukansa a cikin sararin samaniya cikin tsala gudun tsiya. Cikin rufin sa'a suka iso daidai kan wannan tsaunin wanda Yarima Saiman ya faɗa samansa ya suma, duk da cewa tsakanin kogon da aljanin Ramzes take zaune da kuma wannan tsauni tafiya ce ta watanni 10. Yana zuwa daidai kai wannan tsauni sai ya saki fuka-fukansa ya sauka a kan tsaunin. Iskar da ke kaɗa fuka-fukansa ne ya haddasa 'yar ƙaramar guguwa a kan tsaunin. Daga ke da wuya sai ya sauke Yarima Saiman daga bayansa, sannan ya dube shi ce, "A nan ne za mu rabu da kai, ba za mu sake haɗuwa ba sai a bakin birnin Hamshak." Har Yarima Saiman ya buɗe baki zai magana dai sai Ramzes ya dakatar da shi da faɗin cewa, "Na san maganar da take cikin bakinka. Kana so ka tambaye ni hanyar da za ku bi ku ratsa wannan tsauni ne, ko ba haka ba?" Yarima Saiman ya ce, "Haka ne." Ramzes ya ce, "To, wannan aiki ni ne zan yi maka shi." Nan take Ramzes ya tsinki wasu ciyayi a kan tsauni ya kunna musu wuta, take wani farin hayaƙi ya tashi a sararin samaniya. Faruwan hakan ke da wuya sai wannan tsaunin ya fara tsagewa gida biyu. Wata irin ƙara ta cika dajin baki ɗaya. Cikin 'yan daƙiƙu tsaunin ya rabe gida biyu. Ko da ya gama rabewa sai ya ce da Saiman, "Wannan hanya ita za ku bi ku fita daga wannan daji. Don haka a wannan waje za mu yi bankwana da kai, sai mun haɗu a bakin birnin Hamshak." Yana gama faɗin hakan sai ya sake buɗe fuka-fukansa ya luluƙa cikin sararin samaniya ya ɓace ɓat. Yarima Saiman ya ɗaga kansa sama yana kallon hanyar da Ramzes ya bi. Ko da ya gama ɓacewa sai shi Yarima Saiman ya kama hanyar sauka daga kan dutsen. A can ƙasan tsaunin kuwa, tun daga ran da Yarima Saiman ya ɓace, bayan sun yi neman sa sun gaji, sai suka kafa sansaninsu a ƙasan wannan tsauni domin suna da yaƙinin cewa zai dawo in dai yana raye. Kuma duk a waɗannan lokutan Gimbiya Suhaila tana cikin nannauyan baccin da aljani Malkazulu ya saka mata. Sannan ba sa gajiya, kullum sai sun tura wasu daga cikinsu domin su daɗa duban Yarima Saiman. A tsawon waɗannan kwanakin da suka yi a wannan waje, Jarumi Damnal ne ya zama shugabansu, duk abin da ya faɗa shi ake yi. Suna cikin zaman jiransa ne kwatsam sai suka ji wannan dajin da suke ciki ya cika da ƙara mai kama da saukar aradu. Nan take gaba ɗayansu suka firgita suka ɗaga kansu sama don su ga abin da yake shirin faruwa. Kwatsam sai suka ga wannan tsaunin ya fara tsagewa gida biyu yana zabtarowa ƙasa, ƙasa na shirin rubtowa a kansu. Ba shiri suka fara ɗebe kayansu suna guduwa don ceton rayuwarsu. Nan fa hankalin kowa ya tashi don ganin yadda duwatsun suke zabtarowa suna gangarowa ƙasa suna shirin turmushe su. Shi kuwa Jarumi Damnal hankalinsa gaba ɗaya ya fita daga jikinsa ya koma kan Gimbiya Suhaila, domin ya san cewa in dai ta rasa rayuwarta to duk wahalar da suka sha a baya ta tashi a banza. Kuma ga shi yanzu tana cikin halin da ba za ta iya ceton rayuwarta ba. Shi kuwa Malkazulu lokacin da wannan abu yake faruwa baya nan, ya tafi dajijjikan da suke maƙwabtaka da wannan dajin domin neman Yarima Saiman. Ba shiri Jarumi Damnal ya fara ƙoƙarin kaɗa dawakan domin su bar bakin wannan tsauni, amma gaba ɗayansu sai suka ƙi yin tafiya. Ko da ganin haka sai Damnal ya samu wata murtuƙeƙiyar sarƙa ya ɗaura wa dawakan a wuyansu, sannan ya fara jan su da ƙarfin tsiya da dukkan ƙarfinsa. Ho-ho-ho! Haƙiƙa jarumtaka baiwa ce, kuma idan mutum ya ga hallaka sai ya yi abin da hankali ba zai ɗauka ba. Sai ga shi saboda tsananin jarumtaka da kuma ganin halaka muraran, Jarumi Damnal yana jan waɗannan dawakan da kuma keken dokin gaba ɗayansu. Duk da cewa kuwa dawakunan sun turje ƙafafunsu, amma sai gashi suna yin tafiyar dole. Sai da ya kusan barin bakin tsaunin da su sai wani murtuƙeƙen dutse ya murgino ya taho kansu gaba ɗaya yana shirin murƙushe su ya yi musu fashin agwaluma. Ko da ganin wannan dutse sai Damnal ya ci birki kawai yana kallon wannan dutse domin ya gama sadaukarwa cewa mutuwarsu ta zo gaba ɗaya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya hango Yarima Saiman a can sama a kan iska yana saukowa ƙasa. Nan take Yarima Saiman ya nuna wannan dutsen da hannu, take dutsen ya yi bindiga ya zama kamar toka, kuma ita ma tokar maimakon ta zubo ƙasa sai ta tashi sama ta bi iska. Duk wannan abu da yake faruwa Jarumi Damnal ya ƙame ƙyam yana kallo kamar gunki. Saboda tsananin mamakin bayyanar Yarima Saiman a daidai wannan lokacin da suke tsananin buƙatarsa a wannan lokaci, gaba ɗaya mutanen da suke wajen hankalinsu baya jikinsu, suna ta faman ƙoƙarin ceton rayukansu saboda ganin mutuwa muraran sakamakon ruwan duwatsun da suke ƙoƙarin zubawa a kansu. Sai da suka yi tafiya mai ɗan tsawo ba tare da sanin inda suka dosa ba sakamakon ganin mutuwa. Kwatsam sai suka ji sun daina jin ƙarar gangarowar duwatsun, kuma dajin ya tsaya cak ya daina girgiza tamkar babu wani abu da ya faru. Nan fa suka tsaya suka yi cirko-cirko, aka rasa wanda zai ce ƙala daga cikin.
Jikinsu. Sai da suka yi jima hankalinsu ya gama dawowa jikinsu, sannan wani daga cikin dakarun mai suna Harmas ya kalli jama'ar ya ce, "Ya ku 'yan uwana, dukkanku kun ga abin da ya faru a bakin wannan tsauni, kuma wannan abu ba komai ba ne ya face wata ishara ce wacce take tabbatar mana da cewa shugaban wannan ayari Yarima Saiman yana nan a raye bai mutu ba. Don tabbas wani abin ne ya faru da shi a saman wannan tsaunin, shi ya haddasa wannan girgizar dutsen." Duk wannan bayani da Harmas yake yi suna jin sa ne kawai, amma babu wanda ya fuskanci abin da yake faɗa musu. Don haka sai ya saurara kawai har kowa ya dawo cikin hayyacinsa, sannan ya sake jaddada musu abin da ke faruwa. Ko da jin haka sai gaba ɗayan suka kamu da tsananin murna. Take suka ruga da gudu zuwa bakin tsaunin fiye da gudun da suka yi a karon farko. A can bakin wannan tsaunin kuwa a hankali Yarima Salman ya sauka bisa turba a kan ƙafafunsa kamar babu wani abu da ya same shi bayan rabuwarsu. A wannan lokaci ma sai Zamnal ya ga Saiman ya ƙara yin haske da kyau fiye da da sakamakon hutun da ya samu a can ƙoƙon aljani Ramzas. Kuma nan take wannan tsaunin da suke kusa da shi ya fara kumbura kamar zai yi bindiga. Daga baya kuma sai ya tsage gida biyu ya samar da wata ƙatuwar hanya wacce ba a iya ganin ƙarshenta. Kuma a daidai wannan lokacin ne Gimbiya Suhaila, wacce take cikin halin baccin sihirin da aljani Malkazu ya saka mata, farfaɗo domin ji ta a cikin baccin nata ana sanar da ita cewa masoyinta Yarima Saiman ya dawo daga tafiyar da ya yi. Nan take ta rugo da gudu daga cikin keken dokin da take kwance idanunta a rufe ta taho zuwa inda yake. Tana zuwa sai ta yi tsalle ta rungume shi, sannan ta buɗe idanunta ko da suka haɗa idanu sai ta ture Yarima Saiman daga jikinta, sannan ta fashe da kuka ta ce, "Saboda me ka tafi ka bar ni ni kaɗai cikin kewarka? Ka sani cewa duk wani halin tsanani da ka shiga to ni ma ina cikinsa. Kai har ma na fi ka shan wahala domin ciwon so mugun ciwo ne wanda ba shi da magani face samun muradinta. Domin shi zuciya yake illatawa, a hankali yake magamawa da dukkan sassan jiki ba tare da an gano wani irin ciwo ba ne. Sai dai kawai ka ga mutum ya yi mutuwar tsaye ba tare da yin doguwar jinya ba. Ina tabbatar maka da cewa da a ce ba ka zo da wuri ba, da sai dai ka zo ka tarar da gawata." Da jin haka sai ya matso gabanta ya riƙe hannuwanta a lokacin da ƙwallon jini ta fito daga cikin idanuwansa. Ya saka ɗan yatsanta guda ɗaya ya gogo hawayen da ke daga cikin idanuwan sannan ya ce, "Kalli idanuwana ki gani, menene a ciki?" Nan take ta kalli hawayen sai ta ga hawayen nasa na jini ne, kuma a cikin hawayen ma hoton fuskarta take gani a ciki. Yarima Saiman ya ce, "Yadda kika ga wannan hawayen nawa ya canja daga launinsa na asali zuwa ja, to haka zuciyata da dukkan jikina suke canja launi idan har bana kusa da ke. Babu wani bugu da zuciyarki za ta yi ba tare da zuciyata ta buga ba. Ma'ana dai da zuciyata da zuciyarki sun zama ɗaya, don haka ki sa a ranki duk lokacin da kika ji zuciyarki ta buga kina numfashi a doron ƙasa to ni ma ina raye. Duk irin halin wahalar da zan shiga muddin kina numfashi to ni ma ina raye. Don haka ki daina sawa a ranki cewa zan mutu na barki." Suna cikin yin wannan tattaunawa ne aljani Malkazulu ya dawo daga yawon da ya tafi na neman Yarima Saiman. Ko da ya zo ya ga Yarima Saiman a tsaye tare da Gimbiya Suhaila sai ya ƙame ƙyam kamar gunki cikin mamakin ganin Gimbiya Suhaila ta farka daga baccin da take yi, domin ya san babu abin da zai iya tashi daga baccin da ya saka ta face ya sake hura mata wannan hodar. A cikin zuciyarta ya ce, "Wannan shu'umar yarinyar menene ta shirya daga baccin da take yi?" Abin da bai sani ba shine ƙarfin dafin soyayya ya fi kowane dafi ƙarfi da tasiri a zuciya. A hankali Malkazulu ya ƙaraso gaban Saiman ya ce, "Lale marhaban da shugaba na gari. Ka sani cewa bayan tafiyarka mutanenka sun shiga cikin tashin hankali sosai." Yana cikin wannan maganar ne ragowar dakarun da mutane suka dawo daga gudun tsiran da suka yi. Nan take gaba ɗayan suka rugo da gudu zuwa gare shi suna ihu da tsallen murna. Nan dai Yarima Saiman ya ba su labarin duk abin da ya faru da shi a saman wannan tsaunin har da ceton rayuwarsa da aljani Ramzes ya yi. A wannan lokaci an yi shagali sosai na murnar dawowar Yarima Saiman. Saboda haka sai jarumi Damnal ya zo gaban Yarima Saiman ya ce, "Ya shugabana, yaushe kake ganin za mu ci gaba da tafiya zuwa birnin aljanu na Hamshak?" Da jin haka sai Yarima Saiman ya ce, "Ai sai gobe za mu ci gaba da tafiya saboda yanzu akwai gajiyar gudu wacce mutanenmu suka sha." Da jin haka sai jarumi Damnal ya ce, "To ya shugabana, in ba za ka damu ba ina so ka ba mu izinin fita gasar farauta ta ƙarshe kamar yadda muka saba gudanarwa a can birninmu a duk shekara a rana irin wannan. Domin na san idan muka isa kogon zafin boka a Waisul Masawi ba za mu sake fitowa ba sai bayan shekaru masu yawa." Da jin wannan batu sai nan take Yarima Saiman ya tuno da mahaifinsa Sarki Abu Saiman, kuma tabbas ya san cewa a yanzu haka 'yan lokuta kaɗan ne suka rage masa a rayuwarsa, kuma gashi ba shi da ikon zuwa ceton rayuwarsa. Don haka sai ya kasa yin magana, kuma nan take idanunsa suka kaɗa suka yi jawur kamar zai fashe da kuka. Ko da ganin haka sai Gimbiya Suhaila ta matso gabansa ta tsuguna ta ce, "Saboda me ba za ka amsa masa buƙatarsa ba?"
Ƙwaya ɗaya tak a wajenka. Kada ka zama mai manta alheri mana, ba don shi ba ko don soyayyar da kake yi mini, ya kamata ka amsa masa buƙatarsa. Kuma a wannan gasa da za a yi, ni ce nake son na zama alƙalin wannan gasa. Tana gama faɗin haka sai ta miƙe tsaye, yayin da shi kuma ya bi ta da kallo tare da cewa, shin kin san hatsarin da ke cikin wannan gasa ko da har kike so ki sa kanki a cikinta? To in dai haka ne, to ni ma zan shiga cikin wannan gasar a yi da ni. Da jin haka sai ta ce, ai idan har ka shiga cikin wannan gasar to za ka zama mai son zuciya, domin kuwa tabbas kai ne za ka lashe wannan gasa. Don haka dole ne ka bari na yi alƙalancin wannan gasa, kuma ina mai tabbatar maka cewa babu abin da zai same ni, kamar yadda ka tabbatar mini cewa sirrin ƙarfinka yana jikina, to haka ni ma sirrin ƙarfina a jikinka yake. Don haka kuwa babu abin da zai same ni, na tabbatar maka da haka. Kafin Yarima Saiman ya ce wani abu, tuni Gimbiya Suhaila ta taka da ƙafafunta ta je wajen da dakaru suke tare da jarumi Zamnal. Da zuwa sai ta dube su gaba ita ce, ya ku ababen alfaharin birnin Ramatu Saif, shin a cikinku mutum nawa ne suke da ra'ayin bin mu zuwa gasar farauta? Kafin ta gama rufe bakin tuni wasu zaratan dakaru guda 12 matasa majiya ƙarfi sun fito. Gimbiya Suhaila ta ƙare musu kallo gaba ɗaya, sannan ta fara yi musu bayani akan wannan gasa kamar haka. Tsarin wannan gasa shine za mu bazama a cikin daji neman dabba da tafi kowace dabba girma a cikinta. A yaƙe ta gaba da gaba ba tare da an harbe ta da kibiya ba ko an ɗana mata tarko ba. Za a yaƙe ta ne da ƙarfin damtse. Duk wanda ya sami nasarar wannan gasa to na yi masa alƙawarin kujerar waziri a can birnin mu Ramatu Saif bayan mun dawo daga fadar boka a Waisul Masawi. Idan kuma kafin lokacin ajali ya riske ka, to za mu bai wa ɗanka wannan matsayi, kuma za mu ajiye gawarka inda ba ta lalace ba har mu koma birnin Ramatu Saif mu binne gawarka inda ake binne sarakunan birninmu. Ko da jin hakan sai dakarun suka fara tsallen murna ba shiri, suka kama dawakansu suka hau, sannan Gimbiya Suhaila ta shige gaba suka bi ta a baya, Yarima Saiman kuwa ya bi su da kallo. To kada ku manta dai kuna sauraron littafin Baƙar Gaba ne daga nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribe channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun. Lokacin da su jarumi Zamnal suka shiga cikin daji domin gasar farauta, sai suka dinga yin azababben gudu a tsakaninsu har suka shiga cikin daji saboda tsananin jin daɗin gasar da za su yi. Sai da suka yi nisa da barin sansanin sannan suka ƙara wa dawakansu ƙarfin gudu domin su ga wanda zai fara gajiya da wuri. Ko da suka ƙara wa dawakansu ƙarfin gudun sai suka cika da mamaki, ba komai ba ne ya ba su mamaki face ganin cewa ita ma Gimbiya Suhaila ta iya jure ƙarfin gudun da suke iya yi har tana sarrafa dokinta duk yadda ta ga dama fiye da yadda su ma suke iya sarrafa nasu dawakan. Domin kutsawa take yi cikin sarƙaƙiyar bishiyoyi, ciyayi aka za idan kuma ta zo bakin rami sai ka ga ta yi wa dokinta ƙaimi ya yi tsalle ya tsallake ramin. Wani lokacin ma sai ka ga har miƙewa take yi tsaye a kan dokinta ta riƙe linzaminsa ba tare da ta faɗo ƙasa ba. Nan fa suka cika da tsananin mamakin irin wannan bajinta da take yi, domin cikinsu babu wanda zai iya sarrafa doki irin yadda take yi. Nan fa suka fara tunani a cikin zuciyarsu suna cewa, shin Gimbiya Suhaila a ina ta koyi sarrafa doki irin wannan? Anya ko Yarima Saiman ma kansa ya san ta iya sarrafa doki kamar haka? To idan kuwa haka ne, me dalilin da ya sa ta ɓoye masa? Tambayar da kowannensu ya dinga yi wa kansa kenan ba tare da sun san amsarta ba. Haka dai suka yi ta yin gasar tseren gudu har suka bar dajin da suke cikinsa suka shiga wani daji wanda ake wa laƙabi da Harjazul Magsi. Dajin Harjazul Magsi daji ne wanda ya ƙaurin suna wajen manyan dabbobin daji masu matuƙar hatsari. Domin a gaba ɗaya dajikan ba ka samun ƙananan dabbobin daji irin su barewa, gada, kunkuru da dai sauransu. Dabbobin da kawai suke rayuwa a cikin wannan daji su ne manyan dawa kamar su zaki, damisa, kura, maciji da kuma manyan tsuntsaye masu iya ɗaukan mutum a lokaci guda da dai sauran dabbobi masu hatsarin gaske. Su ma kansu manyan dabbobin idan suka rasa abinci sai dai kaga suna kama 'yan uwansu da ƙarfin tsiya suna cinye su. Wannan dalili ne ya sa ƙananan dabbobi suka yi hijira daga wannan dajin suka gudu zuwa wasu dajujjukan don su tsira da rayuwarsu. Ko da suka iso wannan daji sai dukkaninsu suka rage ƙarfin gudu nasu tare da ɗora hannuwansu a kan kofinan takubbansu suna kallon kowace kusurwa ta dajin domin su ga dabbar da za su farauta. Jarumi Zamnal ya dubi Gimbiya Suhaila wacce ta ba su tazara sosai. Jarumi Zamnal ne yake biye mata baya ya ce, ya shugabata, zai fi kyau ki koma bayan mu ki cigaba da alƙalancinki. Mu ki ƙyale mu mu yi wannan farauta.
Ko da jin haka sai Gimbiya Suhaila ta juyo ta yi wani murmushi mai kama da na mugunta wanda ya kasa gane menene manufar wannan murmushi nata. Nan take ta juyo ta koma baya, su kuma suka shiga gaba tana biye da su. Lokacin da suka isa tsakiyar dajin, a lokacin yamma ta yi, dokunansu sun gaji saboda tsananin ƙishirwa da yunwa har sun fara yin sassarfa. Kwatsam sai suka hango wasu manya-manyan dabbobi suna fitowa daga cikin kowace kusurwa ta dajin. Sun yi musu ƙawanya, babu hanyar da za ka bi ka wuce, kowannensu yana da lalan harshe saboda tsananin yunwa. Ko da suka yi arba da waɗannan dabbobin daji, sai dukkan suka firgice suka fara nadamar kawo kansu cikin wannan daji, saboda sun tabbatar da cewa yau sun kawo kansu dajin hallaka. Shi kuwa jarumi Zamnal hawaye ne ya zo masa sakamakon tunawa da ya cewa yanzu ba shi da damar da zai iya ceton kansa balle ceci rayuwar Gimbiya Suhaila. Kwatsam sai suka jiyo wani irin gurnani mara daɗin ji yana tahowa daga can nesa. Ko da ragowar namun dajin suka jiyo gurnanin wannan zaki, sai dukkanin suka tarwatse suka bar wannan wajen da alama suna matuƙar tsoronsa. Nan fa dakarun suka tattare jikinsu waje ɗaya, jikinsu yana kakkarwa saboda ganin mutuwa muraran. Ko da ganin haka sai Gimbiya Suhaila ta ce, "Haba ababen dogaran birnin Ramnatul Saif, kada ku baiwa birnin mu kunya mana idon duniya. Ina so ku sa a jikinku cewa ku ne masu nasara akan wannan zaki. Ku cire tsoronsa daga zuciyarku, za ku sami nasara a kansa, na tabbatar muku da haka." Ko da jin haka sai dukkan suka ji duk wani tsoro ya gudu daga zuciyarsu. Take suka zara makamansu aka fara kallon kallo a tsakaninsu. A lokacin da zakin ya fara karta ƙafafunsa a kan ƙasa yana ƙoƙarin afka musu, suna cikin haka dai kwatsam sai suka jiyo kukan wata daƙaƙƙiyar mikiya daga can samansu. Ko da ganin haka sai suka ga Gimbiya Suhaila ta ɗaga doguwar rigar da ta zaro wata sharɓeɓiyar takobi matuƙar kaifi da tsini. Kawai sai ta kalli dakarun ta ce, "Ku ku ji da wannan zakin, ni kuma zan tunkari wannan mikiyar." Ko da jin haka sai Dinara ce, "Ya shugabata, kar ki aikata haka tunda ke baki iya yin yaƙi ba." Da jin haka sai ta yi murmushi ta ce, "Shin ka san lokacin da na fara koyon tseren doki?" Zamnal ya girgiza kansa alamun bai sani ba. Suhaila ta ce, "To kamar yadda na iya tseren doki, to haka na iya yaƙi da takobi. Don haka sai ka zuba ido ka gani." Suna cikin yin wannan magana ne wannan ƙatuwar mikiya ta sunkuya da kanta ƙasa da nufin ta sori Gimbiya Suhaila. Nan take kuwa Gimbiya Suhaila ta yi tsalle ta tsallake harin nata, sannan ta sake yin wani tsallen ta haye kan mikiyan suka rugunsume da masifaffen yaƙi da ita da wannan ƙatuwar mikiyar. Take mikiyar ta tashi sama ɗauke da Gimbiya Suhaila ta lulluƙa da ita cikin gajimare. Tana ƙoƙarin wulla ta daga gadon bayanta, ita kuwa Gimbiya Suhaila sai ta rukunkume jikin mikiyar tana ƙoƙarin danno kanta ƙasa. Nan fa suka fara kokawa. Ita dai mikiyar burin da take yi shine ta sami damar wullo ta ƙasa daga gadon bayan ta yadda za ta hallaka ta nan take. Wannan dalilin ya sa Gimbiya Suhaila ta ƙi yadda ta faɗo ƙasa. Ko daga nan haka sai wannan mikiyar ta ƙwalla da ƙara wacce ta sa dajin gaba ɗaya ya amsa aman ƙarar tata. Faruwan hakan ke da wuya sai ga dangin wannan mikiya suna ɓulɓulowa daga sassan dajin kafin cikar daƙiƙu sun kacame da yaƙi a sararin samaniya. Mikiyoyin suka dinga yunƙurin ɗaukar ta da ƙafafunsu, ita kuma ta sa takobin tana maida musu da martani da ita. Ho ho, sai ga shi Gimbiya Suhaila tana ragargazar waɗannan mikiyoyin tamkar ana sassaɓe a gona. Duk inda ta ratsa sai dai ga sassan jikinsu yana zubowa ƙasa daga sama kamar ganyaye suna zubowa ƙasa daga kan bishiya. Sai ga shi ta zame musu kamar annoban mutuwa, duk inda ta kai sara sai ta zubar da aƙalla guda 10, jini kuwa ya dinga fallatsi daga sama tamkar ana ruwan jini. Oho, saboda wannan gumurzu da suke yi sai wannan murgujejen zakin ya tsaya ya fasa afkawa su jarumi Zamnal, shi ma ya zama ɗan kallo. Daga can kuma sai zakin ya afkawa wasu jarumi Zamnal ɗin suka kacame da sabon faɗa. Ko daga nan haka sai Gimbiya Suhaila ta ƙara zage damtse wajen yaƙar waɗannan mikiyoyin kafin cikar daƙiƙa 60 ta kashe su gaba ɗaya, saura waɗanda take kansa. Saura wanda take kansa, shi ɗin ma sai ta kama wuyansa ta danno shi ƙasa da ƙarfin gaske. Ko da suka jira ƙasa sai ta gabza masa noshi a tsakiyar gadon bayansa, ta ci gadon bayan nasa ya karye ya faɗi ƙasa matacce. Kuma a wannan lokacin wannan zakin ya tarwatsa dakarun, ya tarwatsa dakarun saura Zamnal, shi ɗin ma da shi da dokinsa zakin ya turo su kusa da wani ƙaton rami mai zurfi wanda duk wanda ya faɗa cikinsa sai ya halaka. Ko da ganin haka sai Gimbiya Suhaila ta falfala da azababben gudu ta tsinko wata mutuƙeƙiyar jijiyar bishiya ta wulla wa jarumi Zamnal ya cafe a daidai lokacin da ƙafafun dokin nasa suka zame ya faɗa cikin wannan rami.
TV. Ku yi subscribe channel namu sannan ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Lokacin da jarumi Zamnal tare da dokinsa suka faɗa cikin yake suke ƙoƙarin faɗawa cikin wannan rami, sai Gimbiya Suhaila ta riƙe wannan mutuƙeƙiyar igiyar da hannunta na hagu
Dokin ya faɗa cikin ramin shi kaɗai. Nan fa suka fara kallon kallo a tsakaninta da wannan zakin. Kai da gani ka san kallo ne na shakkar juna. Daga can sai zakin ya daka tsalle ya taho kanta da nufin ya bangaje ta da ƙirjinsa. Nan take ta murgina ƙasa, zakin ya bangaji iska ya faɗi ƙasa shi kaɗai. Kafin ya ɗago, Gimbiya Suhaila ta yi sauri ta ɗaure wannan mutuƙeƙiyar jijiyar bishiyar a jikin ƙugunta. Sannan ta gyara tsayuwarta tana mai shirin tunkarar zakin. Take zakin ya juyo zuwa gare ta cikin gudu da gaske da nufin ya cafi maƙoshinta. Ko da ya zo inda take, sai ta sa hannunta na dama ta gabza wannan zakin naushi. Amma sai zakin ya shanye naushin nata suka rugunzume da faɗa mai muni. Ho ho ho, haƙiƙa Gimbiya Suhaila ta kasance jarumar gaske, domin duk da kasancewar ta mace kuma akwai ciki a jikinta, sannan akwai mutum a ɗaure a ƙugunta. Sai gashi tana yaƙin da cikakken kuzari tamkar babu wani kayan nauyi a tattare da ita. Domin wannan cikin baya hana ta tsalle tsalle da zille-zille. Ta ƙi bari zakin ya sami nasarar taɓa jikinta. Duk lokacin da ta sami nasarar yankar jikinsa ko saransa da takobi, sai dai ta ji ƙara ta tashi kamar haɗuwan ƙarfe da ƙarfe. Amma shi kuwa ya kasa samun nasarar taɓa ta saboda tsananin zafin namanta. Ana cikin wannan fafatawa ne kawai sai ta hangi wata bishiya a kusa da inda take. Ko da ganin wannan, sai ta daka tsalle daga inda take ta haye kan wannan bishiyar kamar ta kasance biranya ba mutum ba. Nan take ta ɗaure wannan jijiyar bishiyar da jarumi Zumnal yake riƙe da ita yake ƙoƙarin fitowa daga cikin ramin. Su kuwa ragowar dakarun miƙewa suka yi zaune daga inda suke, duk da cewa zakin ya gaji ya ji musu mugayen raunuka saboda tsananin mamaki irin jarumtakar da take yi. Domin sun tabbatar da cewa tabbas ita ma ta kasance jarumar gaske wacce samun kamarta a cikin mata a wannan nahiyar zai yi wahala, domin ko Yarima Saiman suna ganin kamar da kaɗan zai fi ta ƙarfin damtse. Ko da ta gama ɗaure wannan jijiyar bishiyar, sai ta sauko daga kanta, sannan suka sake kacamewa da sabon faɗa. A wannan lokaci sai faɗan nasu ya ƙara muni fiye da farko, domin ragargazar junan suka dinga yi tun a farkon haɗuwarsu. Zakin ya yakushe ta kafaɗarta da dama, take wajen ya dare, jini ya yi tsartuwa har sai da ta kwarara uban ihu saboda tsananin zafi da zogi da ta ji. Cikin zafin nama ita ma ta soki zakin ta ɗaga sama, duk da irin girmansa da ƙarfin damtsensa, ta gwara shi da jikin wata bishiya. Take bishiyar ta karye ta faɗi ƙasa. Cikin sauri zakin ya sake tasowa kanta zumbur da nufin ya turmushe ta ya kacaccala mata fuska. Ko da ta lura da nufinsa, sai ita ma ta daka tsalle sama ta tari zakin. Dukkan suka mirgino ƙasa tare suka fara matsuwa da juna. Nan take zakin ya fara ƙoƙarin kama fuskarta da haƙoransa da faratansa da nufin ya gyatsa, sai ita kuma ta ƙi ta ba shi damar yin hakan. Duk da cewa kaifi da tsini ya ƙi ya yi tasiri a jikin zakin, sai ta dinga gabza masa wawan naushi a fuska. Sannan ta yi kukan kura ta ɗaga wannan zaki sama ta yi hajijiya da shi, sannan ta cilla shi a cikin wannan ƙaton ramin wanda duk wanda ya faɗa cikinsa sai ya mutu komai hatsabibancinsa. A lokacin da suke wannan fafatawar da wannan zakin, ashe ba ta sani ba jarumi Zumnal ya fito daga cikin wannan rami. Ko da ya ga irin tsaron jarumtakar Gimbiya Suhaila, sai ya ƙyame ƙyam ya fara tunani a cikin zuciyarsa. Abin da ya fara tunani kuwa shine, anya kuwa wannan Gimbiya Suhaila ce wacce na sani, ba wani aljanin ne ya sace ta ba ya zo yake shirin yaudarar mu? Yana cikin wannan tunanin ne ta ƙaraso inda yake cike da murmushi ta ce, Kada ku yi mamakin abin da ya faru yanzu, domin dole ce ta sa na bayyana jarumtakata a gare ku. Na tabbatar idan har ban yi haka ba, da yawanmu sai mun halaka a wannan fafatawa. Maganar sakamakon nasarar wannan gasa ko duk cikinku babu wanda ya nasara, amma kuma na jinjina muku gaskiya, domin na tabbatar da cewa kuma ba ƙananan jarumai ba ne. Saboda haka duk dabbobin da suke cikin wannan dajin ba irin dabbobin da suke nahiyarmu ba ne. Ma'ana dukkansu akwai baƙaƙen aljanu a jikinsu. Wannan dalili ne sa suke da matuƙar kwarjini a gurin duk wani baƙon halitta da ya shigo cikin wannan daji. Shi kuma wannan zakin aljanin da yake jikinsa ya fi na ragowar ƙarfi da kuma kwarjini. Wannan dalilin ne ya sa ya fi ragowar kwarjini har su ma suke jin shakkarsa. Saboda haka yanzu za mu koma zuwa can sansaninmu, kuma abin da zan ce wa Yarima shine gaba ɗayan babu wanda ya sami nasara a cikin wannan gasa. Ko da jin haka sai gaba ɗaya dakarun suka dubi junansu gaba ɗaya, sannan wani daga cikinsu ya ce, ya shugabata, mu mun yadda ba mu sami nasara ba a wannan gasa, amma kuma ai ke ce kika cinye ta. Don haka mun yadda ke ce kika cinye ta, ke ce kika cinye ta. Da jin haka sai ta yi murmushi ta ce, ai ni bana daga cikin dakarun gasa, amma ni alƙalanci ne aikina. Saboda haka sai mu juya yanzu mu tafi. Tana gama faɗin haka sai ta tsuke bakinta ta yi Yi fito. Take dawakansu waɗanda suke tarwatse a cikin daji suka dinga dawowa, sannan ta je ta kama dokinta ta haye, ta kama hanyar komawa sansaninsu, su ma suka biyo ta a baya. Suka yi ta tafiya ba ƙaƙƙautawa har suka iso sansaninsu. Da isowarsu suka ga jama'a sansaninsu sun tsaya sun yi cirko-cirko suna jiran ƙarasowarsu don ganin wane ne jarumin wannan gasa. Nan take suka taho suka tare su cikin murna. Kowanne daga cikin tawagar burinsa shine a ce ɗan uwansa ne ya cinye wannan gasa. Ita kuwa Gimbiya Suhaila kai tsaye ta wuce gaban Yarima Saiman ta yi masa wani tattausan murmushi sannan ta ce, "Na je wannan aiki da ka saka ni kamar yadda ka buƙata. Na je na yi shi, amma a gaba ɗaya dakarunmu babu wanda ya nasara." Da jin haka sai Yarima Saiman ya juya da sauri ya shiga cikin tentinsa, sannan Gimbiya Suhaila ta bi shi a baya. Suna isa cikin tentin ya juyo ya kalle ta kallo mai nuna alamun rashin yadda ya ce, "Ina da tambayoyi ne kawai gare ki, nake so ki amsa min su cikin gaskiya. Tun daga lokacin da na aure ki, shin na taɓa ɓoye miki wani abun a cikin raina?" Da jin waɗannan tambayoyi sai zuciyar Gimbiya Suhaila ta buga da ƙarfi har ta ji ƙwalla ta zo mata. Sannan ta sa hannu ta goge hawayen ta ce, "Gaskiya ne, tun da nake da kai baka taɓa ƙoƙarin ɓoye mini wani abu ba a cikin zuciyarka, kuma baka taɓa neman wata alfarma ba a gurina." Ko da jin haka sai ce, "Ki yi haƙuri da tambayoyina, ba wai ina zargin ki bisa cewa za ki ci amanata ba ne ko kuma za ki yaudare ni ba ne. To me dalilin da ya sa kika ɓoye mini jarumtakar ki tsawon lokaci mai tsawo, ba ki taɓa nuna mini ita ba? Ko menene dalilin da ya sa kika yi yaƙi da wannan magujejen zakin alhalin kina ɗauke da juna biyu, ko kuwa ba kya tsoron wani abu ya same ki ne?" Da jin waɗannan tambayoyi sai Gimbiya Suhaila ta yi shiru na ɗan tsawon lokaci sannan ta ce, "Kamar yadda ka sani a zahiri, ka nemi aurena ne a gurin attajiri Manhas a matsayin mahaifina. To ina baƙin cikinsa da kai cewa ba shi ba ne mahaifina ba, sai dai kuma shi ne ya riƙe ni amana tamkar shi ne ya haife ni sakamakon rashin samun haihuwa da shi da matarsa. Sun kula da ni kamar su ne suka haife ni tun daga ƙuruciyata har zuwa girmana. Ba su taɓa yi mini wani abu ba wanda zai cutar da ni ba har zuwa sanda suka aurar da ni a gare ka. Hakan ne ya haddasa soyayya mai tsanani ta shiga tsakanina da su. Mahaifina na asali shine mafarauci Mabuwas. Mabuwas ya kasance adalin mutum ne mai tsananin jarumtaka ta ban al'ajabi wanda ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin daji, kuma namijin gaske wanda bai san tsoro ba. Mahaifiyata ma ta kasance mafarauciya kamar mahaifina, ana kiranta da suna Mubnaika. Ita ma jaruma ce ta gaske kuma kyakkyawar gaske ta gaban kwatance." Kada ku manta kuna sauraron littafin Baƙar Gaba ne na huɗu wanda Muhammad Habibullah Kabara ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman Inkiya na fi nake karanto muku daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribing channel ɗinmu sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Farkon haɗuwar mafarauci Mabuwas da mahaifiyata shine wata rana mahaifiyata Mubnaika ta fita yawon farauta a cikin wani daji da ke can nahiyar baƙaƙen fata domin ta sami labari a bakin abokan sana'ar farautarta cewa a duk nau'o'in dabbobin daji a cikinsa waɗanda suke bambanta da na wannan nahiyar tamu. Don haka idan har ta sami nasarar samun dabbobi masu yawa, idan ta koma can nahiyarsu za ta sami kuɗaɗe masu yawa. Saboda haka ne ta sayar da rayuwarta ta shigo cikin wannan daji saboda ta yarda da kanta sosai. Lokacin da ta shigo cikin wannan dajin sai ta kama hanya tana tafiya cikin sanda yadda babu dabbar da za ta ji motsin tafiyarta. A wannan lokaci tana sanye da kayan farauta waɗanda suka nuna tsantsar kwarjininta wadda wannan daji da ta shiga kuma cike yake da dogayen bishiyoyi masu manyan ganyaye waɗanda suka sa dajin ya yi duhu saboda ko hasken rana ba sosai yake haska cikin dajin ba. Ita kanta jaruma Mubnaika ta san cewa ruwa baya tsami banza, ma'ana dole ne a sami munanan dabbobin daji a cikinsa, kamar yadda dajin ma ya kasance mai ban tsoro. Ko da ta yi nisa a cikin dajin sai ta fara hango wani ƙaton ƙoƙon dutse a gabanta. Tana ganin wannan ƙoƙon dutse sai ta ƙara sauri har ta iso gaban dutsen, sannan ta tsaya cak tana kallonsa da nazarinsa domin sanin menene a cikinsa. Kawai sai ta sunkuya ta ɗebi ƙasar bakin ƙoƙon ta shanshana ta da hancinta don ta san irin halittar da take cikinsa. Bisa mamaki sai ta ji bata ji ƙamshin kowace halitta ba. Ko da ganin haka sai ta ji bata yarda da abin da ƙasa ta nuna mata ba. Don haka sai ta nemi itace ta kunna wutar ƙyastu, sannan ta shiga cikin kogon don ganewa idonta gaskiyar lamari. Tana fara shiga cikin kogon sai ta cika da mamaki domin ƙasusuwan mutane da na manyan dabbobin daji ta dinga gani a cikinsa, da alamu sun shafe shekaru da dama da zama matattu.
Tana taka ƙasusuwan jikinsu nan take yake karyewa. Ko da ganin wannan al'amari, sai ta cika da tsananin mamaki, sai ta ce a zuciyarta, shin wace irin hatsabibiyar dabba ce a cikin wannan kogo da har ta daɗe tana hallakar da mutane da dabbobi? Gaskiya kowace irin dabba ce wannan ta cika shu'umar gaske abar tsoro. Shin kuwa ya kamata in shiga cikin wannan kogon? Ta tambayi zuciyarta. Sai wata zuciyarta ta daka mata tsawa ta ce, kada ki mayar da zuciyarki raguwa mana. Ke da kika fito domin neman suna, mai zai sa ki ji tsoro a kan abin da kika haɗu da shi yanzu? Bayan kin san shi ne abin da zai sa ki yi suna a duniya, idan har kika kuskura kika ja da baya, tabbas kin bar wa kanki abin kunya, kuma duk wahalar da kika sha a baya ta tashi a banza. Da ki mutu a cikin gida gwanda ki mutu a fagen daga, ko ba komai za a dinga tunawa da ke. Tana gama wannan tunanin sai ta ji shakkar komai ta guce daga cikin zuciyarta. Don haka sai ta ci gaba da tafiya tana haska ko'ina da wannan wutar itacen. Abin da ya daɗa ba ta mamaki da wannan kogon dutsen shine ganin tsananin girmansa kamar unguwa guda. A hankali ta iso ƙarshen dutsen, tana zuwa ƙarshensa sai ta ji an daka mata tsawa, sannan wani irin ruri ya ratsa dodon kunnenta wanda ta kasa gane ko na mene ne. Sannan ta ji an sake ƙwallara ƙara wacce ta sa ƙoƙon ya amsa kuwwa tamkar kunnuwanta za su doɗe. Kafin an jima sai ta ji wata gagarumar iska ta taso ta kowace kusurwa ta kogon, sannan a sannu a hankali iskar ta dinga kaɗawa a guri guda, sannan ta dunƙule ta zama wata irin murtuƙeƙiyar macijiya wacce tsawonta ya kai girman bishiyar dabino, kaurinta kuwa ya kai na niƙaƙƙiyar bishiyar kuka. Wani irin hucin tururin hayaƙi yana fita daga cikin ƙofofin gashin jikinta. Nan take ta tsaya ta ƙare wa Mubnaika kallo sosai, sannan ta bushe da ta ce, barkanki da zuwa kogon hallaka kuma kushewa ga duk wani mai yawon neman suna a duniya. Ya ke wannan matashiyar budurwa, ki sani cewa ni ce uwar hatsabiban aljanu na duniya kuma abar tsoro ga duk wani mahaluki da ya arba da ni. Ke ba ma mutane ba, jinsinki ba, hatta aljanu suna shakkar haɗuwa da ni, balle dabbobi. Tunda na wanzu a cikin wannan kogon dutsen nake shayar da kaina jinin bil'adama da kuma na aljan. Sannan ina da ƙarfin sihirin da zan iya janyo ruhin duk wani mai burin neman suna a ko'ina yake a duniya. Wannan dalili ne ya sa ke ma kika kawo kanki nan. Da yawan mutane ire-irenki sun kawo kansu zuwa wannan kogo, amma babu wanda ya taɓa fita a raye. Jin haka sai jaruma Mubnaika ta ƙirƙire dariya ita ma. Sai ta daka wa macijiyar tsawa ta ce, ƙarya kike yi tsohuwar azzaluma, ina rantsuwa da ƙarfin tsafi ƙarshen ki ya zo, ba ki isa ki iya wuce wannan ranar ba. Domin ko da zan mutu sai dai mu yi mutuwar kasko tare da ke. Kafin ta gama faɗar abin da take faɗa, sai macijiyar ta bushe dariya a karo na biyu, sannan ta shammaci Mubnaika ta kawo mata duka da jelarta cikin baƙin zafin nama ta sunkuya jelar ya harbi iska. Ita ma sai ta yi sauri ta zaro takobinta daga cikin kufe ta faɗa wa macijiyar suka kacame da azababben yaƙi mai tsananin firgitarwa tare da hankali. Kai inda a ce akwai wani mutumin a kusa da su a lokacin da suke wannan fafatawar, idan bai kasance gawurtaccen jarumi ba, to da zai iya haukacewa, ko kuma idan bai iya zilliya da kauce-kauce ba, cikin 'yan daƙiƙu zai hallaka saboda tsananin tashin hankalin da suke yi a tsakaninsu. Domin duk sanda macijiyar ta kawo Mubnaika duka ko kuma harbi da bakinta, da zarar ta kauce sai dai ga duk abin da ta samu nan take yake dagargajewa, ko da kuwa dutse ne ya zama kamar niƙaƙƙen gari. Idan kuwa ta kawo wa Mubnaika harbi da bakinta, idan ta kauce sai dai ga wani baƙin dafi ya zubo a ƙasa. Nan fa faɗan nasu ya ƙara yin tsanani. Duk sa'ad da Mubnaika ta sami nasarar sarar jikin macijiyar da kaifin takobinta, sai dai ka ji wata irin ƙara ta tashi kamar ƙarar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Ƙoƙon dutsen sai ya fara girgiza kamar zai ruguje saboda tsananin bala'in da faɗan nasu yake haifarwa. In ba don Mubnaika tana da tsananin zafin nama ba, da tuni ta hallaka farat ɗaya a gurin macijiyar. Domin wannan macijiyar tana da tsananin ƙarfin damtse nesa ba kusa ba. Ita kanta macijiyar ta yi mamakin yadda suka daɗe suna fafatawa da Mabnaika, domin tunda take ba ta taɓa shafe daƙiƙu 60 ba suna fafatawa da ta halitta ba face ta hallaka shi. Sai ga shi yau ta haɗu da bil'adama guda ɗaya wacce suka shafe daƙiƙu masu yawa suna fafatawa. A wannan lokaci sai da jaruma Mubnaika ta raina kanta, ta ji tana nadamar shigowa cikin wannan kogon, domin ta fuskanci cewa in dai suka jima suna fafatawa a haka, nan da 'yan daƙiƙu kaɗan za ta iya gajiya, da zarar ta gajin kuwa shi kenan wannan hatsabibiyar macijiya ta sami nasara a kanta. Babu abin da yake ƙara firgita ta face ganin cewa ko kaɗan ƙarfin sihirinta ya ƙi ya yi tasiri a kan kanta.
Domin ta jarraba yin hakan sau da dama amma babu alamar nasara. Don haka sai ta ƙara zage damtse wajen yaƙi da ita. Ana cikin wannan fafatawar ne macijiyar ta shammaci Mabunaika ta gabza mata wawan duka jelarta. Saboda ƙarfin dukan sai ta yi sama ta je ta gwaro da jikin wani dutse da ke take gudan jini ya yi burgo daga hancinta da kuma bakinta. Sai da ta ji kamar ƙasusuwan bayanta sun karye saboda ƙarfin naushin.
Ta yi ƙoƙarin miƙewa tsaye a wannan lokaci, amma sai ta ji ta kasa ko da miƙewa zaune saboda tsananin jigatar da ta yi. Ita kuwa wannan macijiyar da ta ga haka sai ta sake ƙyalƙyalewa dariya, sannan ta ce, "Dama na faɗa miki ba ki isa ki iya ƙwacewa ba daga hannuna, don haka yanzu kina ji kina gani zan zo na tsotse jinin jikinki sannan kuma na hallaka ki gaba ɗaya." Macijiyar na gama faɗin haka sai ta taho zuwa kanta gadan-gadan ta sunkuya da ƙatuwar fuskarta mai kama da ta mutane ƙasa. Nan take wasu ƙananan allurai suka fito daga cikin bakinta da niyyar kafa su a jikin wuyan Mabunaika. Ba zato ba tsammani sai macijiyar ta ji an daka mata tsawa daga bayanta. Cikin tsananin mamaki sai ta tsaya cak ta fasa yin mugun abin da ta yi niyyar aikatawa. Ta juyo domin ta ga wane ne mai tsaurin idon ne yake yi mata wannan tsawar. Ba kowa ba ne ya face wani kyakkyawan saurayi mai siffa da shiga irin ta mutanen daular Larabawa, rataye da wata shirɓeɓɓiyar takobi da kuma kwari da baka a bayansa. Mabunaika ma da take kwance ta juyo da fuskarta a hankali daga abin da ke faruwa. Ko da ta ga wannan kyakkyawan saurayi sai ta ji nan take zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske kamar za ta fita ƙirjinta ta fito waje. Kuma wannan ne karon farko da ta fara jin irin wannan yanayi a jikinta. Ba komai janyo haka ba face ganin wannan kyakkyawan saurayi wanda yake tsaye a bayan wannan macijiya. Kai da gani ka san cewa ya cika jarumi na gani na faɗa mai tarwatsa maza kuma a fagen kyau. Kuwa ko a cikin mata a sami mace mai kyan sama mai kyan sama sai an bincika. Gashin kansa kuwa ya sauka har gadon bayansa. Idan ka gan shi sai ka zata cewa ya fito daga cikin wani babban gidan sarautar ne. Fatar jikinsa kuwa tamkar ta jariri wajen sheƙi da walwali. Kai duk inda kyau ya kai wannan saurayi ya kai.
To kada dai ku manta kuna sauraron littafin Baƙar Gaba ne daga bakin ni Shuraihu Usman inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi subscribe channel ɗinmu sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Nan take Mabnaika ta kura wannan saurayin ido ko ƙiftawa ma ta kasa yi. Sai gani ta yi ya dako tsalle daga inda yake ya bayyana tsulum a gaban wannan macijiyar. Ita ma macijiyar sai ta juya ta fuskance shi suka kaci da sabon azababben yaƙi mai cike da razanarwa. Nan take Mabnaika ta daina kanta a fannin jarumtaka, ta sallama wa wannan kyakkyawan saurayi domin ta fahimci cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Saboda ta gani da idanunta cewa duk sanda wannan baƙon jarumi ya sami nasarar sarar jikin macijiyar da takobinsa, da cewa takobin ba ta tasiri a jikinta, sai ta ga macijiyar ta ƙwallara ihu saboda tsananin zafi da raɗaɗin da yake ratsa jikin tsokarta da kuma jijiyoyinta. Har sai da aka shafe daƙiƙu 200 amma macijiyar ba ta sami nasara a kan wannan saurayin ba saboda tsananin zafin namansa da zulliyarsa. Har sai da ta kai cewa kogon ya fara tsatsagewa yana ruguzowa ƙasa yana danne abubuwan da suke kwance a ƙasa. Kuma har a wannan lokacin Mabnaika tana kwance a ƙasa ba za ta iya miƙewa tsaye ba saboda buguwar da ta yi. Ko da baƙon jarumi ya fuskanci cewa idan har bai zo ya ɗauke ta ba to tabbas za a iya samun akasi wani dutsen ya zo ya danne ta mutu. Ko da gama yin wannan tunani sai nan take shammaci macijiyar, sannan ya daka tsalle ya gabza macijiyar naushi a cikin ƙwayar idonta guda ɗaya. Sannan ya sake yin wani tsallen a sama ya jira a inda Mabnaika take kwance ya shure ta ya aza ta a gadon bayansa ya ɗaure ta tamau da wani rawaninsa. A wannan lokacin macijiyar tana ta mata gugu sakamakon tsananin zafi da zugin da take ji. Sannan macijiyar ta fara rikida sannu a hankali ta rikide ta zama wata mummunar aljana mai matuƙar ban tsoro, amma babu ido guda ɗaya sai ƙurmin ido wanda yake zubar da jini. Cikin ƙaraji da kururuwa aljanar ta nufo shi gadan-gadan cike da mummunan nufi domin ta kama shi ta yi gunduwa-gunduwa da shi. Ko da ta kawo masa cafka da hannunta sai ya daka tsalle sama ya kauce wa harin nata. Ta cafki iska cikin zafin nama ya kai mata wani wawan sara da takobinsa. Ko da takobin ta haɗu da hannunta sai wata ƙara ta tashi kamar ta haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Nan take ta dinga kawo masa mahaukatan hare-hare da nufin ta kama shi ta tsinka shi biyu. Amma sai abu ya gagare ta saboda tsananin zafin namansa da kuma ƙarfin gudunsa ta kasa samun damar cafke shi. Domin wani lokacin idan ya yi tsalle sai ka gan shi kamar tsuntsu mai fuka-fuki saboda ƙarfin tsallen nasa, domin ya ƙi yadda ta ritsa shi a waje guda. Saboda ya san in dai ya bari haka ta faru tasa ta ƙare. Babu abin da zai baka mamaki face cewa duk wannan gumurzu da ake yi akwai mutum a goye a bayansa.
Sai da ya zama sun rushe kogon gaba ɗaya saboda gumurzun da suke yi. Ya zama cewa guri ya zama fili ne fetal, kuma har sannan babu wanda ya sami nasara akan wani, domin jikin aljanar gaba ɗaya makami baya hawa. Sai a sannan bakon jarumi ya fuskanci cewa a cikin idonta ne kawai makasarta yake, saboda haka dole ne ya dinga kaiwa idonta farmaki. Ita ko ta fuskanci manufarsa, sai ta ƙi ta ba shi damar yin hakan. Daga can sai ta sami nasara ta yanki ƙafarsa guda ta dama da kaifin farcenta har sai da jini ya yi tsattuwa daga cikin ƙafar tasa, sannan ta shure shi da hannun ta ɗaga shi sama ta yi jifa da shi har sai da ya faɗi can nesa da rubda ciki, sannan ta yi tsalle guda ɗaya ta bayyana a inda yake. Ta sake shurarsa ta sake yin jifa da shi a karo na biyu, amma sai jarumin ya juya cikinsa, ya ƙi yadda ya faɗi ƙasa, ya jira tsakiyar kanta sannan ya sa takobi ya cika mata a cikin ragowar idon nata, nan take jini ya yi feshi daga cikin idon. Cikin zafin nama ya ƙara daka tsalle daga kanta ya jira a ƙasa, sannan ya falfala da azababben gudu a lokacin da ita kuma ta haukace da kawo masa mugayen hare-hare. Domin a wannan lokaci ba ta ji kuma ba ta gani, don haka duk inda ta ga dama kai farmaki take saboda ta ga ta sami nasara a kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya bar wannan waje, ita kuma ta yi ta magagin mutuwa har sai da ta mutu. Sai da ya tabbata ta mutu sannan ya sami waje ya ajiye Mabnaika, wacce a wannan lokaci ta yi doguwar suma, sannan ya je tsinko wata siririyar jijiyar bishiya busasshiya ya ɗinke raunin da ke jikin ƙafar tasa, sannan ya zuba wani garin magani a raunin ƙafar tasa. Bayan ya gama da raunin jikinsa ne ya sake juyawa kan Mabnaika. Ko da ya kalle ta a wannan lokaci sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, tamkar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Ba kuma ya haddasa ga face a sannan ne ya kula da tsananin kyawun da Allah ya bata, tamkar ita ce ta yi kanta. A tsawon yawon da ya yi a duniya ya haɗu da mata kala-kala, amma bai taɓa cin karo da mace mai kyawunta ba, kuma ga ta jaruma. Tabbas wannan kyakkyawar budurwa ta kasance 'yar baiwa irin wacce yake da burin samu a matsayin matarsa. Nan take ɗauke ta ya ɗora ta a kan cinyarsa, ya ƙura mata ido, sannan ya ɗauko ruwa a cikin ɓattarsa ya zuba mata a fuskarta. Take ta farfaɗo daga suman da ta yi, a hankali ta buɗe idanunta. Ko da ta yi arba da shi sai ta zauna zumbur tana mai kallon fuskarsa cikin rashin yadda ta ce, "Kai wane ne? Kuma me ka aikata mini? Ka gaggauta sanar da ni gaskiya, in ba haka ba na yaƙe ka har sai na hallaka ka, ko kuma na hallaka ka, ko kuma ka hallaka ni." Da jin haka sai ya bushe dariya ya yi ta yi kamar ba zai daina ba, sannan ya kalle ta ya ce, "Ya ke wannan kyakkyawar budurwa, me kike zaton na aikata a gare ki in ban da abin da duk wani ɗa namiji mai lafiya zai yi idan ya arba da wannan kyakkyawar surar jikin naki ba?" Ko da jin haka sai Babnaika ta fusata, ta zara wata gajeriyar adda a ƙugunta ta kawo masa wani mummunan sara da nufin ta ɗaga kansa gida biyu. Take jarumin ya sunkuya ta sari iska. To makaranta ko kuma ce masaurara, masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen littafi na huɗu daga cikin littafin Baƙar Gaba wanda Muhammad Habibullah Kabara ya rubuta. Ni kuma Shari'u Usman Inkiya 99% nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alaman ƙararrawar da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Za ku ji mu a littafi na biyar nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda.